Wannan karatun namu yana ɗauke da bayani na ƙarshe akan fitinar husuma. Dama sura ce da take magana akan fitintunu, Allah ka tsare mu. Fitina ta ƙarshe da suratul Ankabut ta yi mana magana akai ita ce fitina ta husuma. Allah maɗaukaki ya ce wala tujadilu.
ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن. ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون.
Wala tujadilu ahlal kitabi, Allah maɗaukaki ya ce kada ku yi jayayya da masu littafi. Su wane ne masu littafi? Su ne Yahudu da Nasara, waɗanda Allah maɗaukaki ya ba su littafai kafin zuwan Alƙur'ani. Kada ku yi jayayya da Ahlul kitabi illa billati hi ahsan, sai dai wacce tafi kyau. Illa alladhina zalamu minhum, face waɗanda suka yi zalunci daga cikinsu. Idan aka samu zalunci, yaƙi ya kaure, don yaƙi shi ma jayayya ne, to wannan ba laifi ba ne. Wa qulu amanna billazi unzila ilaina, ku riƙa cewa mun yi imani da littafin nan da aka saukar gare mu, shine Alqur'ani, wa unzila ilaikum, da wanda aka saukar gare ku, wa ilahuna wa ilahukum wahidun, Allahnmu abin bautanmu kuma kuma abin bautan naku guda ɗaya ne, shine Allah subhanahu wa ta'ala, wa nahnu lahu muslimun, mu masu miƙa wuyanmu ne gare shi. Babu shakka wannan aya tana hana jayayya. Wannan aya tana hana jayayya, ta hana jayayya da Ahlul kitabi. Me dalili? Saboda littafin da Allah madaukake ya saukar musu littafi ne wanda akwai gaskiya a cikinsa har yanzu, kuma akwai ƙarya. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala bai tabbatar mana da gaskiyar da take ciki ba da kuma ƙarerakin da suke ciki ba, duka ba ne aka bayyana gaskiyarsu. Don haka yasa aka samu hadisin manzon Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tusaddiqu ahlal kitabi wala tukazzibuhum, kada ku gaskanta Ahlul kitabi kuma kada ku ƙaryata su, in ji manzon Allah. Wannan hadisin muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari, yana Sahihu Muslim. Kada ku yarda ku gaskanta Ahlul kitabi, kar ku ƙaryata su. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya karanta aya ta 100 da a suratul Baqara, aya ta 136, suratul Nahl kai, wa qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina. Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce maimakon ku ƙaryata su, ku ce mun yi imani da abin da Allah ya saukar mana, ko mun yi imani da abin da Allah ya saukar muku. Domin idan ka ce za ka yi jayayya da Ahlul kitabi akan littafinsa, ya faɗi magana akan littafinsa sai ka ce ƙarya ne, ba mamaki abin da ka ƙaryatan gaskiya ne, tunda babu shakka Allah ya saukar da littafin, ya riga ya faɗa mana. Allah ya saukar da littafai ga waɗannan mutane, ya ba su, ya ba annabawa. Waɗannan littafan ko da dai sun caccanza ba duka ba ne, akwai gaskiya har yanzu. In ba dan akwai gaskiya ba, da annabi bai ce kar mu ƙaryata su ba. Manzon Allah zai ce idan an karanta maka Bible ka ce ƙarya ne kawai. Amma manzon Allah ya ce la tusaddiqu ahlal kitabi wala tukazzibuhum, kar ku gaskanta ku ƙaryata su. Saboda haka yasa idan su ana auna maganan ne da hukuncin manzon Allah. Idan wannan magana da ta zo a Bible an samu irinta a cikin Alƙur'ani kuma daidai, to wajibi ne a ɗauka. Me yasa? Saboda ai Alƙur'ani yana hukunta duk wani littafin da ya zo kafin shi. Saboda haka idan aka samu magana a littafin su, irin wannan magana ta zo cikin Alƙur'ani, wajibi ne a gaskanta. Idan aka samu magana a cikin Alƙur'ani irinsa ya zo a cikin littafin su, wajibi ne a gaskanta. Amma idan aka samu magana a littafin su babu shi a Alƙur'ani, bai zo ta bakin manzon Allah ba, Maimakon annabi ya ce ku ƙaryata, sai ya ce kar ku gaskanta kuma kar ku ƙaryata. To jayayyar gaba ɗaya kenan ba ta da mahalli. Yana da kyau mu gane ita wannan aya, Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana jayayya iri biyu ce. Jayayya iri biyu ce. Shi yasa Allah maɗaukaki da ya ce wala tujadilu ahlal kitabi, kada ku yi jayayya da Ahlul kitabi, sai ya ce illa billati hiya ahsan. Kaga ya nuna cewa jayayyar iri biyu ce, akwai mai kyau. Kuma kamar yadda Allah maɗaukaki ya faɗa a nan, haka ya faɗa a suratul Nahli aya ta 125, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Sai ya ce wajadilhum billati hiya ahsan, inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Kaga wurare guda biyu ɗin nan, ga suratul Ankabut, ga suratul Nahl, ga Imran. Na'am. Ud'u ila sabili rabbika, kai kira zuwa ga hanyar Allah mahaliccinka. Wannan magana ana yin ta ne ga annabi. Allah yana kiran annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka kira mutanen zuwa ga tafarkin Allah da hikima, ka yi amfani da hikima wajen kiranka, wal mau'izatil hasana, da kyakkyawan wa'azi, wajadilhum, kai jayayya da su. Allah ya masa izini yayi jayayya, amma sai ya ce billati hiya ahsanu, jayayya mai kyau, mafi kyau, don tunda an ce ahsan. Kuma haka ya zo a wannan aya da muka karanta, la tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. To ashe kenan al ahsanu ɗin nan yana nuna cewar akwai jayayya mai kyau, akwai jayayya mara kyau. A tafsirin suratu wannan suratul Nahl aya ta 125, Ibnu Kasir yana fassara wancan aya da take zama shahida ga wannan da muke karantawa. Ibnu Kasir ya ce man ihtaja minhum ila munazara wa jidalin, idan aka samu wani malami cikin Kirista ko Yahudawa yana buƙatar a yi jayayya da shi. Aljidalu yana ɗaukan ma'anan kalmomi da yawa. Aljidalu yana ɗaukan ma'anar jayayya, yana ɗaukan ma'anar husuma, gardama, muhawara, muƙabala, duk ma'anarsu ɗaya ne. To sai aka samu wani fasto yana buƙatar a yi jayayya da shi. To Ibnu Kasir ya ce falyakun bil wajhil ahsani, idan ma har za ka yi jayayya da wani fasto ko malamin Yahudu, to dole ne a yi wannan jayayyar a kyakkyawar fuska, bi rifqin, a samu sassauci, walinin da tausasawa, wa husni khitabin, a samu kyakkyawan lafazi. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala bai yadda muƙabalar ma da za a yi a samu ɓacin kalma a tsakani ba, bai yadda ba. Idan ko har za a yi ta, wannan jayayyar fitina ce, ba alkhairi ba ne. Wannan jayayyar fitina ce, domin in ka dubi duk inda Allah ke maganar a yi jayayya, to sai ya kawo sharaɗi na kalmar al'ahsanu ba alhasanu ba. Wajadilhum billati hiya ahsan wala tujadilu Ahlul kitabi illa billati hiya ahsan. Ana maganar ahsan ahsan, wato Allah bai yadda a samu bakar magana ba a tsakanin musulmi da kafiri. Wannan ma in ka dubi tafsirin al-Imam Sa'adi, Taysirul Karim Rahman, yana fassara suratul Nahl, yana mujallal na 6 shafi na 632, yana fassara wannan aya ta suratul Ankabuti da muka karanta, aya ta 46. Al-Imam Sa'adi ya ce naha ta'ala an mujadalati ahlil kitab, Allah ya hana a yi muƙabala da Kirista ko Bayahudi idza kanat min gairi basira min al-mujadili, idan shi wanda zai yi muƙabalar ba shi da basira, to haramun ne. Sai idan wanda zai yi muƙabalar da Kirista ko da Bayahude yana da basira, to halal ne. Au bi gairi qa'idatin mardiya, ya kasance ba a kiyaye ka'idoji da aka yarda da su ba. Wa Allah yujadilu illa billati hi ahsan bi husni khuluqin wa lutfin wa lini kalamin. Dole a samu kyawun hali, kyawun tarbiyya, daɗin magana, wa da'awatin ila al-haqqi wa tahsinihi, kiran da za a yi zuwa ga gaskiya ne da kyautata hanyar binta, wa raddin anil batili wa tahjinihi, Da ƙaurace ma wato barna da kuma nuna fallasar ƙarya, abin da ya zama to ba gaskiya ba, bi aqrabi tariqin muwassilin lidhalika, ya kasance iya ƙoƙari za a yi wanda ba za a samu husuma da jayayya a tsakani ba. Wa Allah ya kuna alqasdu minha mujarradul mujadala, ba wai kawai mutum saboda manufarsa ya zamanto an ce wane mai iya wa'azin Bible ne ba. Idan mutum wannan shine manufarsa, wa hubbul uluwi, da son ɗaukaka, saboda haka yasa yake wa'azin, yakunu alqasdu bainal haqqi wa hidayatil khalqi, ya ce illa man zalama min ahli kitabi, wannan kamar haramun ne. Haramun ne musulmi yayi muƙabalar idan akwai canjin manufa a zuciyarsa. Yace illa man zalama min ahli kitabi. Al-imam Sa'ad ya ce ko da muƙabalar kuke yi, idan ya faɗi kalma mara kyau wanda take nuna ba shi da niyyar karɓan gaskiya, to kai muƙabalar ta ƙare wurinka.
Da zaran an faɗi kalma mara kyau sai ka ce to alhamdulillah, zama ya ƙare, sai ka tashi. Akwai sharuɗa babu shakka wanda duk malaman sunna sun yi game da jayayya. Saboda haka ita jayayya gaba ɗayanta iri biyu ce, akwai mai kyau, akwai mara kyau. Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa su a ƙarƙashin wannan aya. Al-Usaimin akwai littafin sa Kitabul Ilmi, akwai wani littafi guda ɗaya ƙarami wanda Al-Usaimin ya rubuta, ana ce mai Kitabul Ilmi. Ya rubuta ne akan abin da ya shafi ilimi. A shafi na 164 ya ce al-mujadala wal munabara nau'ani, jayayya iri biyu ce yanda bayani ya zo a cikin Alkur'ani da sunnar Manzon Allah. Mujadalatu mumara yumari bidhalika sufaha, akwai jayayya wanda mutum yake ƙoƙarin ya koya saboda nan da nan ya shiga sahun malamai, wato shortcut ne. Idan kana son ka fada sahun malamai sai ka koyi rigima, saboda ka sai a ji ka yau kana gardama da wannan faston, gobe da wancan, sai a ce ga wani masani ya bayyana. Wa yujari al'ulama, saboda ka zai rudi jahilai yayi gogayya da malamai. Wa yuridu an yantasira qawluhu, kuma fatarsa kullum shine maganarsa ta tabbata gaskiya. Fa hadhihi mazmuma, ita wannan jayayyar banza ce, bata dace da sunnar Manzon Allah ba. Annau usani, jayayya ta biyu, mujadala li isbatil haqqi, shine jayayyar da za a yi saboda a tabbatar da gaskiya, wa in kana alaihi, kuma koda gaskiyar ba ta tare da malamin, koda gaskiyar ba ta tare da malamin zai ce na yadda. To wannan jayayya ce wanda dama an yi ta da kyakkyawar manufa saboda bayyana gaskiya ba ƙarya ba. Wallahi yayi magana akan mujadala a wannan littafi Kitabul Ilmi, wanda ke nuna saboda matsala ce da take da alaka da aqida. Domin haka duk littafan aqida da aka rubuta na zamanin farko, insha Allah in ka buɗe sai ka ga malaman sunna suna cewa ka guji jayayya. Duk littafin sunna da aka rubuta in dai na aqida ne, idan ka buɗe a tarihi to sai ka samu ana gargaɗi, saboda yana ɗauke da fitina. Duk abin da Allah ya ce kar ka yi shi, to fitina na shiga cikinsa. Amma da yake ba kashi biyu ne, ba duka ba ne munana, akwai jayayya mai kyau babu shakka. Saboda haka yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa illa billati hiya ahsan. Kaga ashe kenan wajibi ne musulmi ya san siffofin jayayya mai kyau. Sannan akwai hadisin Anas bin Malik wanda an samu umarnin Annabi, an samu hadisi daga manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce jahidul mushrikina bi amwalikum wa anfusikum wa alsinatikum. Manzon Allah ya ce ku yaƙi kafirai da abubuwa guda uku: ku yaƙi kafirai da dukiyarku, ku yaƙi kafirai da rayukanku, ku yaƙi kafirai da harsunanku. Ashe kaga kenan harshe yana daga cikin hanyoyi na jihadi. Harshe kadai ana iya amfani da shi har ma a samu jama'a su karɓi addinin musulunci ba tare da an yaƙe su ba. Kamar yadda ana iya amfani da dukiya a yaƙi tunanin mutane kuma su karɓi addinin musulunci, haka nan ana amfani da jiki a tafi jihadi, jihadi na makami. So kaga jihadin yana da salo har kashi uku. Wannan hadisin na Anas bin Malik yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 2504. So ya tabbata cewa harshe Yana daga cikin hanyoyin yaɗa da'awa. Allah ya sani kuma ya mana izini, shi yasa yake cewa illa billati hiya ahsan. Wato ashe wa'azin da Allah yayi izini wa'azi ne wanda dole za a samu natija mai ma'ana, babu kiyayya da za ta biyo bayan wannan wa'azi. Shine ya ce illal ladzina zalamu minhum, saboda zalunci yana halatta yaƙi kansa. Idan aka samu Ahlul kitabi sun yi zalunci, za a kai ga yakarsu, za a kai ga yakarsu, wannan ba laifi ba ne. In ka dubi tarihin musulunci zaka ga ita muqabala, jayayya, munazara shine husuma, a tattauna wani abu na addini. Duk sahabban manzon Allah babu wanda ya tunkare shi saboda wannan umarni na Allah. Da farko Allah ya ce la tujadilu, saboda ka duk abin da Allah ya fara da hanawa, sahabin manzon Allah gudun sa yake. Kuma kar ka ɗauka wai saboda ka iya wa'azi dalilin wa'azin ka dai za a musulunta. Yaɗa musulunci yana hannun Allah. Duk iya wa'azin mai wa'azi wallahi bai iya sa mutum ɗaya musulunta sai da hukuncin Allah. Saboda haka sahabbai sun sani ba dabara su bace, ba ikon su ba ne, ba iyawarsu ba ne, al'amari ne na Allah. To amma abin da Allah ya fara hanawa ta ka guje shi, amma in larura ta hukunta to za a yi. Saboda haka lokacin da manzon Allah ya rasu, bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, zamanin sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, al-Khawarij suka bayyana. Al-Khawarij su ne ɗariƙu na farko da aka samu wanda ta bayyana a bayan tafiyar manzon Allah. Ɗariƙa ta al-Khawarij ana ma cewa ta bayyana manzon Allah yana da rai. Manzon Allah ya ce amma ba za ta yi yaɗo ba sai bayan ya tafi. Wannan ya tabbata daga bakin manzon Allah. To lokacin da al-Khawarij suka bayyana, babu ruwansu da wata magana in ba ta Alƙur'ani ba, babu ruwansu da wani sahabi na manzon Allah. Saboda ka duk wanda ya gamu da fushinsu za su kashe shi, ko da ko sahabi ne. Su suka yi ajalin Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda. Su suka kashe shi. A lokacin Sayyidina Ali ya yi fama da su saboda suna yankin shi, suna yankin Iraq. Sayyidina Ali sai ya tura musu wanda ya fi kowa sanin Alƙur'ani, shine Abdullahi bin Abbas. Babu mutumin da ya kai shi sanin Alƙur'ani, wannan ya samu hadisai na manzon Allah. Abdullahi bin Abbas ya tafi a zamanin Sayyiduna Ali bin Abi Talib bi amri Aliyin, ta umarnin Sayyiduna Ali. Ba suna jin sun san Alƙur'ani ba. Abdullahi bin Abbas, Sayyiduna Ali ya ce je ka zauna da su, ba mamaki dalilin zaman naku Allah ya shirye da su. Fa aqama alaihim alhujja, suna zaunawa, mahaddatansu masanan Alqur'ani duk sun zo an yi zaman. Kana ganin ka san Alqur'ani, idan ka faɗi magana Abdullahi bin Abbas in ya warware sai ka ga ashe ma baka san komi ba. Ba a tashi a wannan gurin ba sai da mutane ɗimbin jama'a suka bar rakiyan aqidal akawari da yawan gaske suka biyo Sayyidina Abdullahi bin Abbas, suka shiga cikin mabiyan Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya kara musu yarda. Zama ɗaya akai, amma wallahi Allah ya shirya da su. Zama guda, labarin yana da tsawo. In ka dubi as-Sunan al-Kubra na al-Imam an-Nasa'i zaka ga labarin zaman da Abdullahi bin Abbas yayi da al-Khawarij, aka yi muqabala, shine hadisi na 8575, yana al-Mu'jam al-Kabir na al-Imam Tabarani, hakanan al-Mustadrak al-Imam al-Hakim, as-Sunan al-Kubra. Waɗannan littafai ne da dama sukan ba da labarin abin da ya auku a zamanin sahabban manzon Allah. Kuma Ibn Taymiyyah da ya rubuta Minhajus Sunnatin Nabawiyya, da yake magana game da darajar Sayyiduna Ali da irin ilimin Sayyiduna Ali, da yake magana game da mulkin Sayyiduna Ali, yana mujallar na 8 shafi na 530, ya kawo misali da muƙabalar Abdullahi bin Abbas wanda ya yi ta da Al-Khawarij. Ya kawo misali da ita kuma ya ce labarin gaskiya ne, labarin gaskiya ne. Don haka in ka dubi tarihin musulunci zaka ga muƙabala ta samu asali, amma ita wannan muƙabalar ba shakka ta ɗan bambanta da yadda muke namu a yau. Don haka in kana son ka tsira daga fitina ta muƙabala, sai ka karanta Ƙa'idojin da malaman sunna suka yi wa muƙabala ko munazara, abin da ya shafi jayayya. Kuma hatta al-Imam Ahmad bin Hanbal ya tabbata zamanin al-Imam Ahmad bin Hanbal ya yi muƙabala da al-Mu'tazila, manyan masanan ɗariƙar al-Mu'tazila, ita ce ɗariƙa ta biyu a bayan ɗariƙa ta al-Khawarij, domin ɗariƙa ta al-Mu'tazila ta yi faɗi, ta yi faɗi, ita ce wato ta haifar da ɗariƙu masu ɗimbin yawa. A ƙarƙashinta akasari ɗariƙun ɓata suka bayyana. To ta bayyana daidai zamanin al'imamu Ahmad bin Hanbal, kuma a lokacin da masu mulki sun karɓi ɗariƙar. Saboda haka aka yi ta jayayya da al'imamu Ahmad, ana turo mar malamai hatta a prison. Yana prison za a turo malami, kuma al'imamu Ahmad ya kure shi, saboda duk wanda ya riƙe gaskiya ba a ka da shi. So kaga kenan manyan masana sun yi muƙabala, ga Abdullahi bin Abbas, ga al-Imam Ahmad bin Hanbal. Don haka ashe tunda Allah ya ce illa billati hiya ahsan, akwai muƙabala mai kyau wanda ana yin ta, amma idan ba mai kyan ba ne to haramun ne. So kaga kenan akwai mai kyau. Abu na biyu, akwai mara kyau. Wace ce muƙabala mara kyau? Malamai sun ce ta tara duka wata siffa mara kyau. Fa garbuhu talabul mali, shi mutumin da yake muƙabalar yana son ya samu dukiya ne, a wiljahi, ko yana son ya samu matsayi ko a san shi, wannan tsakanin shi ne da Allah. To amma abin da ke fitowa a bayyana fa, qillatul ilmi. Idan ba shi da ilimi, to babu shakka jayayyan da yake yin nan, kar ya ɗauka yana kusantar Allah, nisanta sa yake. Don mutumin da ba shi da ilimi, jayayya gare shi haramun ne. Me yasa Abdullahi bin Abbas lokacin da za a yi wannan mukabala, Sayyidina Ali bai je ba, sai tura Abdullahi bin Abbas domin fagensa ne. Ashe kaga akwai buƙatar ilimi. Me yasa al-Imam Ahmad ya kai ga muƙabala da al-Mu'tazila a zamanin shi? Yana da wuya ka samu ɗan adam da yayi ilimin al-Imam Ahmad a wancan zamani. A duk duniya babu wani wanda ake nunawa da yatsa ta wajen sanin hadisi kamar al-Imam Ahmad. Don haka ba yadda za a yi al-Imam Ahmad ya ƙyale wannan dama, idan bai yi ba to ƙarshe zalunci zai rinjayi gaskiya. Saboda haka muƙabalar ta zama mar dole. Abin da ke nuna maka cewa muƙabala da jahilci ya saba wa umarnin Islam shine suratul Hajj aya ta 3. Allah madaukake cewa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin. Haka ne? Wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin. Daga cikin mutane akwai wanda ke jayayya game da Allah amma fa bai da ilimi. Wannan baya buƙatar wata fassara mai tsawo. Yace wa yattabi'u kullu shaytanin mari. A suratul Hajj aya ta 8 nan ma Allah ya ce wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir. Ka dubi fassaran waɗannan ayoyi guda biyu, abin da masana suka yi magana akai. Al-Imam al-Azhari ya ce fal ma'ana wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin, ana samu wanda zai tsaya yana jayayya saboda Allah. Jayayya saboda Allah shine jayayya saboda addinin Allah, kaga shine muqabala, amma kuma ba shi da ilimi. Shi yasa sai Allah maɗaukaki a gaba yake nuna cewa girman kai yana iya hana shi neman ilimi din. Saniyan itfahu ya'ni mutakabbiran. Allah ka tsare mu. Wannan ya zo cikin ma'anil Qur'an wa i'rabuhu, mujallal na 3 shafi na 414. Haka tafsirin al-Imam Shawkani Fathul Qadir, idan ka dubi fassaran waɗannan ayoyi guda biyu na suratul Hajj da aya ta 3 da aya ta 8, al-Imam Shawkani ya ce ma'anar lafzi minan nasi fariqun yujadilu fillahi, ana samun mutumin da ke jayayya game da addinin Allah, fa yadkhulu fi dhalika kullu mujadilin fi zati Allahi aw sifati Allahi aw shara'ihi alwadiha. Tunda Allah ya ce man yujadilu fillahi, to kowace muƙabala ta addini ta shigo, da wanda zai yi muƙabala akan tauhidi, da wanda zai muƙabala akan abin da ya shafi siffofin Allah, da kuma wanda zai muƙabala akan shari'ar Allah. Muƙabala ko da ta fiƙihu ne tsakanin malami da malami.
Ƙa'idar ta in mutum ya yi ta bigairi ilmin, saboda haka yasa duk waɗannan ayoyin guda biyu ce man yujadilu fillahi bighairi ilmin. Kaga wanda ya jayayya game da addinin Allah ko siffar Allah ko zatin Allah ko shari'ar Allah, duk ya shafi Allah. Ashe ba za ka yi ba sai kana da ilimi. Wato ka'inan bighairi ilmin. Wal muradu bil kitab da aka ce mutumin da bai da shari'ar littafi, domin Allah ya ce bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munirin. Me ake nufi? Bai san alqur'ani ba, bai san alqur'ani ba. Don haka yasa malamai suke cewa mutumin da zai yi jayayya da Ahlul kitabi sai ya kuma dawo ya san nashi alqur'ani. Wannan duk maganar Allah ce, tunda alqur'ani yake faɗa. Idan baka san alqur'anin ba, kana iya barna maimakon gyara, saboda shi kafirin da zaka yi muƙabala da shi ba da wasa yake ba, kuma da yawansu suna tafiya makarantu waɗanda aka kafa musamman saboda ƙure-ƙure da musulmi. Saboda haka an cicciro ayoyin shubuha a cikin alƙur'ani, an cicciro wasu abubuwa da suka shafi tarihin musulunci ko suka shafi mutuncin manzon Allah ko ta aurensa ko wani abu. Muna da irinsu, akwai a Jos, akwai, suna da yawa. Makarantu ne da mission suka kafa kawai saboda batar da malamai, saboda ya za a yi muƙabala da malami. To kaga ashe abin da Allah ya faɗa sai ya tabbata, wato ya dace da dama abin da malaman suna suke hararowa. Minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munirin. Kaga ashe kafin kai irin wannan muƙabala ya kamata a ce ka koshi da ilimi ta gefen musulunci, saboda duk inda aka fito zaka tare. Wannan Allah ne da kansa yake faɗi, kuma zaka gani a littafin tafsiri kamar da muke magana, musamman bayanin al-Imam Shawkani, haka nan al-Imam Sa'di yana Tafsirul Karim Rahman, fala ya ce fala lahu hujja aqliyya wala naqaliyya in hiya illa shubuhatin. Yace haka kawai ka tsaya zaka yi muqabala da Ahlul kitabi, ba ka da hujjar ilimi, ba ka da hujja na hankali, sai dai kwatance, wanda shine ake nufi da shubha. Akwai haɗari ƙwarai. Daga cikin waɗannan dalilai waɗanda suke nuna cewa ilimin dole ne kafin muƙabala, akwai aya ta 66 ta suratu Ali Imran: ha antum haula hajjajtum fi ma lakum bihi ilmun falima tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi ilmun. Allah ne yake tambaya, me yasa za ku yi jayayya akan abin da ba ku da sani aka tare da shi? Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. In ka dubi tafsirin al-Imam tabari game da wannan aya, zaka ga bayanai da al-Imam Tabari ya fitar na salaf. Allah yana aibanta mutumin da zai yi jayayya ba shi da ilimi. Haka na al-Imam Sa'di, kamar yadda muka ce a littafin Taysirul Karim Rahman, fi hadhihi al-ayati dalilun ala annahu la yahillu lil insani an yaqula aw yujadila fi ma la ilma lahu bihi. Haramun ne jayayya akan abin da baka da sani shi, haramun ne. Al-Imam Shawkani a littafin Fathul Qadir ya ce wa fil ayati dalilun ala man il jidali bil batili. Wato abin da zai gwada maka jayayyar gaba ɗayanta ma Allah bai santa. Akwai hadisin da aka samu, akwai hadisi da aka samu na manzon Allah, ya zo ta riwayan wasu sahabbai, daga cikinsu akwai Abu Umama al-Bahili. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man taraka mira'a, wanda ya bar jayayya, walau muhiqqan, ko da shi ke da gaskiya, fa ana baminuhu ala Allah bi baitin fi rabadil janna. Manzon Allah ya ce ni na masa alwashi, na lamunta mar wata gida da za a gina masa a gefen aljanna, a gefen aljanna, gida ne na musamman za a gina maka a gefen aljanna idan ka tafi. Me dalilin gida? Saboda an tsaye kana da ilimin jayayya amma kaki, to ga gida an baka. Kaga kenan manzon Allah ya ce walau muhiqqan, koda shine da gaskiya. Wanda yake gwada maka jayayya ba ta samar da komai banda fitina, sai dai idan fitina ta ginu akan jayayya to akan kawar da wannan fitina ta hanyar jayayya, kamar yadda Ya faru a zamanin Sayyidina Ali bin Abi Talib, saboda aqidar al-khawarij aqida ce da aka gina ta akan kuskuren fahimta, to dole ne a warware saboda kawar da wannan aqida. Amma addinin Kiristaniti da Yahudanci suna nan kafin zuwan manzon Allah. Saboda haka in kaga mutum yana abinsa, ba maganar jahilci ba ne, ganganci ne wanda suna yin sa. Duk abin da ya shafi ganganci ne santansa ya fi dacewa. Akwai riwayar da ta zo da manzon Allah yake cewa ana za'imu baitin fi rabadil janna, ni nake alwashi mutum zai samu gida a gefen aljanna, a gefen aljanna ba a tsakiyar aljanna ba. Liman taraka almira'a wa in kana muhiqqan. Manzon Allah yake idan ka bar jayayya ko da kuwa kai ke da gaskiya sai kai shiru, saboda jayayyar ba ta samar da komi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka bar jayayyan ko da kai ke da gaskiya, to annabi ya ce na maka alwashi za ka samu gida a gefen aljanna. Wa bi baitin fi wasatil janna, amma akwai wanda kuma na masa alkawari zai samu gida a tsakiyar aljanna. Waye wannan? Sai manzo Allah ya ce liman tarakal kaziba wa in kana mazihan. Idan ka bar ƙarya ko da ta wasa ne, ko da ta hanyar raha, ka daina ƙarya kwata-kwata, ba ka yin ƙarya. Manzo Allah ya ce to kai kam na maka alwashi idan an tafi lahira za ka samu gida a tsakiyar aljanna, tsakiya ba gefe ba. Sai manzo Allah ya ce wa bi baitin fi a'lal janna, na maka alkawari za ka samu gida a saman aljanna ƙoliya. Waye kenan zai samu wannan? Sai manzon Allah ya ce liman hasuna khuluquhu, shine wanda halinsa yayi kyau. Kaga in kyan hali ne da kai, aljanna ka tafi ta kowa. Don haka yasa malamai suke cewa mai kyan hali yana samun daraja a aljanna, darajar da mai ibada baya samun ta, darajar da mai nafilfilu kulawa da ibada bai samu ba, mai kyawun hali yana samun ta. Wanda akwai hadisai da yawa da suka tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin yana Sahihu Targhib, hadisi na 2648. Daga cikin dalilai da suke nuna cewa an tsawatar akwai aya ta Gafir, suratu Gafir, ma yujadilu fi ayati llahi illa allazina kafaru. Wannan ya sa malamai ke kyamar mujadala. Ma yujadilu fi ayati llahi illa allazina kafaru, babu masu gardama game da ayoyin Allah sai kafirai. Fala yaghurruka taqallubuhum fil bilad. In ka dubi ƙarƙashin tafsirin wannan aya nan ma zaka ga hujjoji na malaman sunna akan kyamar abin da ya shafi jayayya, da kuma aya ta 57 ta suratu Zukhruf, walamma duriba ibn Maryama masalan idza qaumuka minhu yasiddun wa qalu a alihatuna khairun am huwa ma darabuhu laka illa jadala. Sai Allah ya ce bal hum qaumun khasimun. Akwai hadisi da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda manzon Allah ke cewa ma balla qaumun ba'da hudan kanu alaihi illa utul jadala. Idan mutane sun bata bayan dacen suna kan shiriya, to abin da yake raguwa gare su shine jayayya. Mutumin da kaga ya riƙe jayayya ka'in da na'in, to wannan mutumin ya riga ya bace. Annabi da kansa ya faɗi haka. Sai manzon Allah ya karanta wannan aya ta suratul Zukhruf, wanda a ƙarshen ta Allah yake cewa ma darabuhu laka illa jadala. Sannan akwai hadisin Aisha muttafaqun alai, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna abgabar rijali ila Allah al-aladdul khasmi. Mafi tsananin mutumin da Allah ya kyamace shi, Allah ka tsare mu. Abgabur rijali ila Allah, daga cikin mutane wanda Allah ya fi tsana shine mai nace magardama, mai nace majayayya. To wannan yasa malamai tun daga sahabban manzon Allah suke kyamar jayayya sai al'amari ya kai makura, sai ya kai makura. Wanda in ka dubi tarihin Sayyidina Umar, akwai hadisai da aka samu wanda ya zo cikin Takrij Mishkatil Masabih, hadisi na 259. Ranar Sayyidina Umar yake tambayan wani tabi'i da ake kiransa Ziyad bin Hudayr, ya ce masa hal ta'rifu ma yahdimul islamu, shin ko ka san abin da ke rusa Islam?
Ya ce masa la, ban sani ba. Sai da Umar sai ya ce ya hadimuhu zillatul alimi, abin da ke rusa Islam shine zamewar malami. Idan malami ya zame to musulunci ya rushe. Misalinsa shine aka shirya za a gwabza muƙabala tsakanin malamin musulmi da kuma babban masani na fastoci. Da suka haɗu sai aka waye gari faston nan ya fi malamin zurfin bincike. Ai ba abin mamaki ba ne ya bincike fiye da kai. Rashin sa'a fasto sai ya ƙura malami, malami ya ciro hankici yana shafa goshi. Me zai faru a wannan taro? Duk wani musulmi da ke gurin zai ce ashe dai faston nan ya fi ka gaskiya. Kaga musulunci ya rushe. Wannan magana ce ta Sayyiduna Umar. Sayyiduna Umar ya ce ko ka san abin da ke rusa musulunci? Ya ce ban sani ba. Ya ce to na farko zamewar malami. Idan malami ya zame bai faɗuwa shi kadai, wallahi sai dai ya faɗi da wasu mutane. Allah ya kare mu. Sayyiduna Umar ya ce wa jidalul munafiqi bil kitabi. Na biyu, idan aka samu munafiki ya dinga jayayya game da alqur'ani, wallahi sai ya rusa musulunci, mutane ba su gane ba. Yana gwada maka ana samun kafiri wanda zai karanta musulunci yayi wa musulunci ta'adi da shi. Shine bayanin Sayyidina Umar. Wa hukumul a'immatil mudillin, sai ce da hukuncin batattun shugabanni. Babu shakka shugabanni suna iya bata addinin musulunci, saboda in sun yi hukunci, wannan hukunci yana iya tasiri ga addini. So akwai hadisai babu shakka daban-daban waɗanda aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka yasa mas'ala ta jayayya ta shafi aqida, wanda dama abin da muke so mu yi magana akai kenan. Kaga ayat ta gaya mana jayayya kashi biyu ne, akwai mai kyau, akwai mara kyau. Abu na biyu, mun karanta misalai akan abu mai kyau da kuma mara kyau. Abu na uku shine dalilin da yasa malaman sunna suka ɗauki jayayya a matsayin fitinar aƙida. Wajibi ne musulmi ya san da wannan jayayya, ka ɗauke ta matakin farko fitina ce ta aƙida. Kuma in kai la'akari da wannan ayar da muka karanta, wala tujadilu, Allah ya fara cewa kar ku jayayya. Ashe kaga jayayya kanta akwai hadari. Saboda haka littafin Majmu'u Fatawa, mujallal na 7, shafi na 490, Ibn Taymiyya ya ce i'lam rahimakallah, ka sani Allah ya maka rahama. Wato ya ce ina maka addu'a Allah ya maka rahama kai dan uwa. Ka sani annal khusuma fi dini, jayayya idan ya shafi addini, laysat min tariqi ahli sunna. Yace ya kamata ka sani ba tafarkin ahli sunna ba ne. Jayayya akan addini ba tafarkin ahli sunna ba ne. Saboda haka muke cewa duk littafin aqida da ka sani na salaf, idan da zaka neme shi wallahi zaka samu malamin ba zai rufe littafin ba sai yayi gargaɗi game da jayayya. Shi kansa al-Imam Ahmad bin Hanbal kaga yayi jayayya din yana prison, ai ya zama ba makawa ne. Shi yasa Allah ya ce illa billati hi ahsan. Idan an kai makura to ana muqabala, amma idan ba a kai makura ba malaman sunna na kyamatarsa. Al-Imam Ahmad da ya zamanto yana cikin malaman sunna da suka fara yin muqabala a tarihi, ai akwai littafin da ya rubuta, Ar-Raddu alal Jahmiyyati waz-Zanadiqa. Ar-Raddu alal Jahmiyyati waz-Zanadiqa, a littafin sai ya ce to muqabala ba ta cikin tafarkin salaf. Kaga yayi, amma in ka lura ai kamar yadda Allah ya faɗa ne, illa billati hiya ahsan. Da Allah ya ce ahsan, idan ka fahimci larabci kalmar al-ahsanu ai tana nuna ma sai an kai makura, sai an kai makura kafin za a yi jayayya, kafin za a yi muƙabala. Muƙabalan nan ba wai da Kirista da musulmi kaɗai ba, duk wata muƙabala da ta shafi addini ba ta da kyau sai an kai makura. Saboda aka yasa da aka kai makura al-Imam Ahmad sai ya muƙabala, amma a littafin sa ya ce ba ta farkin salaf ba ne, saboda duk mai garaje babu shakka yana iya yin kuskure ya fada abin da sai na Umar ya hararo. Sannan akwai Zammul Kalami wa Ahlihi, akwai littafin aqida da ake kiransa Zammul Kalami wa Ahlihi, littafin Abdullah bin Muhammad al-Harawi. Abdullah bin Muhammad al-Harawi yana cikin salaf, shekararsa 962 rabuwansa da duniya, wanda ya rubuta wannan littafi Zammul Kalami wa Ahlihi, in ka duba zaka gani. Sannan akwai Kitabu Shari'ati na al-Imam al-Ajurri. Al-Imam al-Ajurri shekararsa 1083 rabuwansa da duniya.
Ya rubuta kitabu shari'a, kuma a littafin in ka duba zaka gani. Haka nan al-Ibanatul Kubra, littafin Ibn Batta. Ibn Batta shekaransa 1056 rabuwansa da duniya. Shi ma in ka duba littafin al-Ibanatul Kubra zaka ga tsawatar wanda malaman sunna suka yi game da abin da ya shafi muqabala. Haka nan Lum'atul I'tiqad, littafin Ibn Qudama al-Maqdisi. Ibn Qudama kuwa shekararsa 823 rabonsa da duniya. Bare Ibn Qayyim al-Jawziya, wanda shi kan littafan da yayi magana akan mas'ala ta muqabala suna da yawa, kamar Miftahu Daris Sa'ada. Ga al-Imam Shatibi mai littafin al-I'tisam, shekararsa 653 rabonsa da duniya. Allah ya musu rahama. A littafin nasa al-I'tisam, mujallal na farko, shafin 451, ya kawo hadisi, maganar wani tabi'i, tabi'i ne sunansa Muawiya bin Qurra, yake gargaɗi ga almajirai. Idan aka ce tabi'i, wanda ya zamani da sahabban manzon Allah. Muawiya bin Qurra ya ce: "Iyyakum wal khusumati fid dini", ku kiyaye jayayya game da al'amarin addini, fa innaha tuhbitul a'mala, saboda jayayyar tana rusa ayyukan mutane. Sai ya kawo maganar al-Imam Malik. Al-Imam Malik ya ce: "Laysal jidalu fid dini bi shay'in", jayayya game da al'amarin addini ba komai ba ne, baya tafarkin salafus salih. Yace wal kalam, shine sai al-Imam Shatibi ya ce: "Wal kalamu fi dhammil jidali kaseer", magana da ta shafi kushe majayayya, magana tana da tsawo, saboda in ka dubi littafin nasa ya kawo misalai da yawa. Sannan akwai daga cikin salaf al-Imam Al-Hasan bin Ali Al-Barbahari mai littafin Sharh Sunna, shekararsa 1114 rabuwansa da duniya. Wal khusuma wal jidal wal mira'u muhdathun. Al-Imam Al-Barbahari ya ce duk muqabala da kaga ana yi biɗa ce, shi gaba ɗaya cewa yi biɗa ce, saboda ta saba matsari na sunna. Amma idan ta bi tsarin sunna ba biɗa bace, tun daga sahabin manzon Allah ya yi ta. Yaqdahu shakka fil qalbi, ya ce muqabala tana jefa shakka a zuciya. Wa in asaba sahibuhu al-haqqa was sunna, idan ka tsaya za ka yi muqabala da mutum, yana iya faɗin maganar da za ta jefa maka wasin da har ka mutu zuciyarka ba za ta rabu da shi ba. Bare misali Kiristoci, dama sun karanta abubuwan da za su iya tsokanan musulmi da shi, saboda haka ya san akwai maganar da zai faɗa maka game da tarihin manzon Allah ko abin da ya shafi sahabbai, ya faɗa maka, ko da maganar ba gaskiya ba ce, amma shaidan in ya ɗauke ta sai sa ta a zuciyarka har ka mutu ba ta fita. Kuma duk mutumin da ya mutu da shakka ya mutu kafiri. Shi da yasa al-Imam al-Barbahari ya ce to ko dan wannan malaman sunna sun kyamace ta, saboda tana zama kafa wanda shaidan ke iya amfani da ita ya jefa wasu wasi a zuciyar dan adam. Sannan akwai al-Imam az-Zahabi. Al-Imam az-Zahabi sanannen malami, shekararsa 695 rabuwansa da duniya, yana da littafi da ake kira Kitabul Arshi, shi ma littafin aqida ne. Yace: wa tarkul khusumati wal julus ma'a ashabil ahwa'i, a daina jayayya, a daina zama da mutumin da ke bin son rai, wa tarkul mira'i wal jidali wal khusumati fi dini, duk ya ƙirga su. Sannan ka dubi Maqalatul Islamiyyin, littafin al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari, Allah ya mishi rahama, shekararsa 1119 rabuwansa da duniya, yana bayani game da salaf, ya ce: wa yunkiruna al-jadala wal mira'a fi ad-din wal khusumata fil qadari wal munazara fi ma yunadaru fihi bayna ahli al-jadli wa yatanaza'una fihi min dinihim bitaslim li riwayati sahiha. Yace salaf ba sa son duk abin da ya shafi jayayya da ya shafi al'amari na addini. Yayi magana a littafinsa saboda tabbatar da aqidan salafus salih. Haka nan akwai malamin da ake kiransa al-Lalaka'i, shekararsa 1025 rabuwansa da duniya, yana da littafi da ake kira Sharh Usul Itiqadi Ahli Sunna, shi ma littafin aqida ne. A mujallar na farko, shafin 177, ya kawo bayanin al-Imam Ahmad bin Hanbal. Al-Imam Ahmad ya ce: usulu sunnati indana, asalin sunna a wajenmu, at-tamassuku bima kana alaihi ashabu rasulillah, shine mutum yayi riko da abin da sahabban manzon Allah suka tabbata akai, wal iktida'u bihi, Mutum yayi ƙoƙari, iya ƙoƙari yayi koyi da sahabban manzon Allah. Wa tarkul biɗa, duk abin da aka ce mar biɗa ne, yi ƙoƙari ka guje shi. Wa kullu bid'atin fa hiya dalala. Sai ce wa tarkul khusumati, haka kuma jayayya ka bar shi. Wal julusi ma'a ashabil ahwa'i wa tarkul mira'i wal jidali wal khusumati fi din. Kaga kusan duk littafin da ka buɗe abin da zaka gani kenan. Akwai littafai da suka fi saukin samuwa kamar al'adabu shar'iyya, littafin Ibn Muflih, wanda shi ma almajirin Ibn Taymiyya ne, shekararsa 680 rabuwansa da duniya. In ka dubi mujallar na farko tun daga shafin 201 ya koro magana akan abin da ya shafi jayayya a aqida ta salaf, ya dinga ba da misalai da malaman farko, abin da ya kai har ya hada da tabi'ai, ya kawo maganar Al-Hasan al-Basri. Al-Hasan al-Basri yana cewa al-mu'minu yudari wa la yumari, yanshuru hikmatallahi. Shi mumini ƙoƙari yake ya karantar da ilimin Allah. Fa in qubilat hamidallah, idan an karɓa sai ya ce to alhamdulillah. Wa in ruddat hamidallah, idan an ki karɓa sai ya ce alhamdulillah. Ai ya riga ya isar da sakonsa. Don haka yasa in ka dubi littafai da aka rubuta game da abin da ya shafi tarbiyya zaka gani, in ka dubi littafai da aka rubuta abin da ya shafi aqida zaka gani, in ka dubi littafai abin da ya shafi tarihin salaf nan ma zaka gani. Wanda cikin bayanai abin da malamai suka takaita abubuwa guda bakwai ne, sharuɗa guda bakwai, sharuɗa guda bakwai. Na ɗaya, duk mutumin da zai muƙabala ya san ya san alƙur'ani, saboda waɗancan ayoyi da muka karanta. Wanda bai san alƙur'ani ba idan ya yi muƙabala to babu shakka bayi da yabo a wajen Allah. Shi yasa Allah ya ce wala kitabin munirin, wanda ya zo a suratul Hajj. Na biyu fa al-ilmu bi kitabihim. Idan za ka yi muƙabala da mutum to ka san
Ka san kana da ƙwarewa a nashi gefen, ka ƙware a naka gefe, ka ƙware a nashi gefe. Matsalar shine kana iya ƙwarewa a nashi gefen baka ƙware a naka gefen ba. Kaga baka san Alƙur'ani ba, baka san sunnar Manzon Allah ba, baka san tarihi ba, shi kuma in ya bugo ka ta wannan gefe to babu shakka zai galaba a kanka. Kuma mun sha samun tambaya, zaka ga mutum ya rubuta tambaya, to malam ya za mu yi kenan, ga wani fasto fa ya ce min kaza, to ai sa ka. Mutane sukan yi irin wannan kuma ya saba ma aqida ta Ahlus sunna. Abu na uku shine rashin kada mutum wanda ya shafi zuciyarka. Kar ka yadda ka sanya muƙabala a gaba saboda neman dukiya, shine talabul mali. Na huɗu, kada ka sa muƙabala a gaba saboda neman shahara don a san ka. Na biyar, maganar da duk za ka yi a lokacin muƙabala ya zamanto magana ce mai kyau. Na shida, ba za a yi muƙabala ba sai larura ta kai makura, saboda umarnin Allah illa billati hiya ahsan. In ka dubi tarihi yanda Sayyiduna Ali ya tura Abdullahi bin Abbas sai da aka kai makura. Makura ɗin nan yake zama laruran a yi muƙabala. Wannan muƙabalar kuma ta kasance akwai alamar za a karɓa, ba wai jayayya kaɗai ba, waɗancan sun tunzura, musulmai sun tunzura, saboda haka za a gwada ilimi, wannan haramun ne. Shin za a yi muƙabalar akwai alamar waɗancan in an gaya musu gaskiyan za su karɓa? Idan babu alama to muƙabalar haramun ce, saboda ɓata lokaci ne, ta za ta haifar da jidali ne wanda zai kai ga faɗa. Abu na bakwai shine salamatul alfazi. Lokacin da ake muƙabalar, da zaran mutumin ya faɗi kalma mara kyau to zama ya ƙare. Idan ya yi ɓatanci ga addininka ko ya faɗi wata magana ta zagi gare ka, abin da ke nuna ya fusata, to da zaran an kai gaban to muƙabalar ta ƙare. Wallahi wannan yana cikin bayanin al-Imam al-Ghazali yayi a littafin Ihya Ulumuddin, ya kawo misalai waɗanda ke ishara ga waɗannan sharuɗa guda bakwai kafin ka yi jayayya. Jayayyar ba wai da Kirista ba, kowace jayayya akwai buƙatar a kiyaye waɗannan sharuɗa guda bakwai. Ya ce wala takunu al-khusumatu mazmuma illa in kanat bil batil aw bi ghairi ilmin. Jayayya saboda taimakon addini babu laifi. Al-Imam al-Ghazali shekararsa 938 rabonsa da duniya, yana cikin fitattun malamai da aka yi sanannu. Muhawara akan addini yake zama laifi Shine a yi shi babu ilimi, bi gairi ilmin aw kanat bil batili. Idan akwai alamar barna a wannan muƙabala ta kowane gefe, to muƙabalar banza ce. Ko kuwa ya kasance an yi muƙabalar babu ilimi. Sai ba da misali, kallazi yudafi'u qabla an ya'lama al-haqqa fi ayyi janibin. Kai ne aka yi maka ƙorafi, sai ka fara ƙoƙarin karewa saboda kai musulmi ne, kafiri yana son ya takali musulunci, alhali baka da ilimi a wannan gefe. Karewar da za ka yi ba gaskiya ba ne, ƙarya ce kake ƙoƙarin ka kare musulunci da ita. Au yamzuhu bi khusumati bi kalimatin mu'ziya la hajata laha, ko ana cikin muƙabala sai ya zamanto mutum ya faɗi wata kalma, kalma mara kyau wanda ba ta da alaƙa da jayayya da ake, saboda haka muƙabala ta zama haramun. Fi nusratil hujja wa izharil haqqi. Yace wal khusuma, asali jayayya, abinda yasa malaman suna suke nisantar ta, mabda'u kulli sharrin, saboda jayayya ita ce masomin dukkan wani sharri. Jayayya ita ce masomin kowane sharri. Saboda haka idan mutum, shi yasa Bahaushe yake cewa ƙin ja ƙin tsinkewa, amma matuƙar za a ja, ka ja in ja, to za a tsinke. So kaga abin da ya faɗa sai ya zama gaskiya ne. Ita jayayya ita ce masomin kowane sharri. Don haka sai al-Imam al-Ghazali ya ce wa kadhal mira'u wal jidalu fayanbaghi alla yuftaha babahu illa li darura. Saboda haka ba a buɗe ƙofar muƙabala, ƙofar jayayya, sai an kai makura, sai a larura. Kuma duk malaman suna abin da suke faɗa suna tabbatar da wannan. Yace wa inda darura, idan larura ta hukunta za a yi muƙabala ɗin, sai ya ce to yambage an yahfaza lisana, dole malami ya tsara harshensa, ba bakar magana, ba cin mutunci, wal qalba, ya tsara zuciyarsa, an tabi'atil khusuma, saboda bayan kun gama jayayyan nan akwai sharrin da shaidan zai dasa ma zuciyarka. Saboda haka dole sai ka tsare zuciyarka, domin akwai abubuwa da za su biyo baya. Shine ya ce wa zalika muta'azzirun jiddan, ya ce tsare harshe da tsare zuciya abu ne mai wahalan gaske, yana da wahala. Don haka yasa malaman sunna suke kyamar abin. Yace na'am, aqallu ma yafutuhu fil khusuma wal mira'i wal jidal tayyibul kalami. Yace inda zaka dubi muqabala daga farkonta zuwa ƙarshenta, idan aka ce me asaraka, ko da ba kai ba ne, wanda ya halarci wurin da aka yi muƙabalan nan zai ce ba a faɗi magana mai daɗi ba. Inda duk aka yi muƙabala za ka samu maganganun da ake sai an faɗi magana mara daɗi, ko dai ta gefen musulmi ko ta gefen kafiri. To idan ka dawo ga Suratul Baqara aya ta 83, Allah maɗaukaki ya ce wa iz akhazna misaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakini. Sai Allah ya ce me? Wa qulu linnasi husnan. Allah ya ce ku gaya wa mutane magana mai kyau. Wannan kadai al-Imam al-Ghazali ya ce idan aka yi muƙabala aka tashi, da wuya ka samu ba a faɗi bakar magana ba. To idan ka tsaya ne don kare gefen Allah, to ga abin da Allah ya ce wa qulu lin-nasi husnan. Wannan wasiya ce ta banu Isra'il wanda ke gwada Allah ya wato tun daɗewa Allah ya umarni a kyautata ga mutane, kuma ba a ce ga musulmai kawai ba. Wa qulu lin-nasi, ku gaya wa mutane magana mai kyau. Kaga ba sai musulmi ne zaka gaya mar magana mai kyau ba, hatta kafiri ya kamata in zaka yi mar magana ka faɗi magana mai kyau. Shine al-Imam al-Ghazali ya ce aƙalla asarar da ake a lokacin muƙabala shine magana mai kyau. Na'am, akan yi muƙabala da akan tashi an yi nasara, ka samu ana farin ciki, amma da yawa tun da kai gefen ka gefen musulmai ne, su kuma gefen kafirai ne, kamar ƙure-ƙure ne, to da wuya a gama lafiya sai kaɗan waɗanda Allah ya nufe su da shirya. So wannan ya zo cikin bayanin al-Imam Nawawi a Kitabul Azkar, yana shafi na 329, haka Sharhu Sahihi Muslim mujallal na 16 shafin 219. So aƙalla wannan bayani da muka gabatar shi ke gwada maka jayayya ƙofa ce ta fitina, wanda kaɗan ne dalilan da na faɗa na hujjojin malaman sunna, kaɗan ne. Haka ma malaman sunna magabata da suka rubuta littafai suna gargaɗin mu game da abin da ya shafi jayayya akan al'amarin addini.
Wallahi dalilan kaɗan na kawo, amma aƙalla yana nuna maka jayayya fitina ce ta aƙida. Don haka musulmi ya sani jayayya kowace in ta shafi addini fitina ce ta aƙida, tana iya lahani ma aƙidarka alhali baka sani ba. Allah ka tsare mu.